Ranar 9 ita ce ranar Arafa, ranar da kuma azumi a cikinsa shi ma darajarsa ta musamman ce. Ya zo a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Qatada, Allah ya kara masa yadda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, yake wani mutum yake tambayar manzo Allah, yace: "Ya Rasulullah, ara'aita siyam yawm Arafa? Ya ma'aikin Allah, me kake gani game da azumi a ranar Arafa?" Sai ma'aikin Allah ya ce: "Ahtasibu inda Allah an yukaffira as-sanata al-madiya wal baqiya." Ina fata wanda yi wannan azumi, Allah ya yafe masa zunubin shekara 2, as-sana al-madiya, shekarar ta gabata, wal baqiya, da wannan shekara da. Wato azumi a ranar Arafa yana da wannan falala. Ga wannan hadisi tabbatacce, ma'aikin Allah ya faɗa za a yafe wa mutum zunubin shekara 2. Kaga azumi aiki ne na musamman da mutum ya kamata ya lazamta cikin waɗannan kwanaki 9. Ko da baka iya su duba, ka yi abin da zaka iya dan ka samu lada. Manzo Allah yana yin azumi a cikin wannan kwanaki, bare kuma ranar 9 ga Zulhijja, ranar Arafa. Lalle ya kamata a ce mumini ya dage ya yi azumi a ciki. Yan uwa na musulmi.
Wanda ya azumi ranar Arfa zai samu lada mai girma. Wanda ya azumi ranar Arfa, domin daidai yake da kamar kayi shekara, ko za a kankare maka zunubin shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa.